Abin da bai kamata ka ji ko ka gani ba. Wa arkanuhu sittatun, rukunan imani shida ne. An tumina billahi, ka yadda da Allah. Yadda da Allah takan zo ta ɓangare huɗu. An tumina bi wujudihi, ka imani akwai Allah ma. An tumina bi rububiyyatihi, ka yadda shine rabbu. Waye rabbu? Al-khaliqul malikul mudabbir. Ka yadda shine ilahu. Waye ilahu? Allazi yastahiqul ibadata. Sannan ka yadda bi asma'ihi wa sifatihi, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Sannan na biyu, wa mala'ikati, da imani da mala'iku. Imani da mala'iku abu huɗu ne. Ka yadda akwai su, ka yadda Allah ya halicce su daga haske, kuma ka yadda ba sa sabawa Allah idan ya sa su, in ya hana su suna hannuwa, in kuma ya sa su suna yi. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wannan duka mala'iku haka suke. Sannan ka yadda da sunayen waɗanda Allah ya ware ya kira su ya raba musu aiki. Kamar wa kenan? Kamar Jibrilu da yake kawo wahayi, in kuma za a daki alƙarya a ruguza ta, shi yake zuwa ya ruguza ta. Kamar Maliku mai tsaron wuta, kamar Israfilu mai busa ƙaho, kamar Mika'ilu mai kula da ruwa da arziki da sauransu, kamar Malakul Mauti, wasu kan ce Azra'ilu, amma bai zo Alƙur'ani ko hadisi ba, shi yasa malamai suka fi son a kira shi da sunan da Qur'ani ya kira shi da shi. Qul yatawaffakum malakul maut allazi wukila bikum hatta idza ja'akum al-maut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. To waɗannan haka malakul maut. Sannan akwai Munkar da Nakir, masu tambaya a kabari, man nabiyuka, man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka, da kuma Raqibun wa Atid, masu tsayawa, kiramun katibina ya'lamuna ma taf'alun, waɗanda suke maka rubutu. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun, raqibun atidun. Ba raqibun wa atidun ba, raqibun atidun, raqibun atidun. Na dama sunansa raqibun atidun, na hagu sunansa raqibun atidun. Wasu kan ce raqibu da atidu, ina daɗin take? Raqibun atidun sifa da mausuf ne. In ka ce raqibun wa atidu ya zama biyu kenan, in ka ce raqibun atidun ya zama ɗaya. Amma ka ce ga mutum dogo, dogon mutum ne? In ka ce ga mutum da dogo, ya zama dogon daban. Amma in ka ce ga mutum dogo, ya zama dogon sifan mutumin ce. To atidun din sifa ce ta raqibun din. To shi ne ka ce raqibun wa atidun sun zama biyu kenan. Akwai mai tsaron aljanna, wasu sun ce sunansa Ridwan. Ni yanzu ban ga hadisin ba, ko ka gan shi? Wanda ya gan shi, ni yanzu ana ta cewa, amma yanzu ban ga sahihin hadisi da ya ce mai tsaron aljanna sunansa Ridwan ba. Wanda ya gani sai ya kawo mana sati mai zuwa. Amma mun haddace haka muke ta cewa mu ma ko? Eh. To amma muhimmi dai akwai masu tsaron aljannan suna da yawa, amma shugabansu shine Ridwan din. To wannan shine imani da mala'iku. Wa kutubihi, da imani da tafan Allah. Tafan Allah wanda muka sani dai ba su fi guda biyar ba. Mun san attaura da aka sauka wa annabi wa aka sauka wa attaura? Annabi Musa. Mun san Injila da aka sauka wa annabi Isa, da kuma Zabur da aka sauka wa annabi Dawud, da Qur'ani da aka sauka wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wasu kan ƙara da suhufi Ibrahim wa Musa, takaddun da aka ba Ibrahim da Musa. To idan attaura ce wancan, kaga na Musa ya zama attaura kenan. To na Ibrahim din ya zama wasu takaddu ne ko wasu dokoki ne aka bashi rubutattu. Kaga ya zama biyar kenan. Sauran kuma duk a dunkule Allah ya faɗe su, bai faɗi kowane annabi ga littafinsa ga abin da yake cikin littafin ba, amma dai ya gaya mana saƙon da kowane littafi yake ɗauke da shi. Ya ce laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan ni'budu Allah wa jtanibu taghut. Kowane littafi ya zo da abotawa Allah a nisanci shirka. Da haka kenan a kowane littafi akwai tauhidi, shine mafi girman ibada. A kowane littafi akwai korar shirka a matsayin mafi girman laifi. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ashe tauhidi, kowane littafi akwai tauhidi a cikinsa, ko da ba mu san littafin da annabin da aka saukawa ba. Wa rusulihi, da manzanni. Manzanni Allah ya ce tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Manzannin Allah suna da yawa. Akwai wani hadisi na Abu Zar, na ga dai Albani ya inganta shi, cewa tambayi Annabi alaihi salatu wassalam nawa ne annabawa? Yace 100,000 da 20,000 da 4,000. Manzanni daga cikin su ya ce 313, wata ruwayan da 15.
Wannan hadisi ya inganta, kaga mun gano adadin yawan annaba kenan, 100,000 da 20,000 da 4,000 da kuma manzanni 315 ko da 13. To a ciki amma Alƙur'ani ya faɗi guda 25. Guda 25 faɗa. Sai ce minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasushum alayka. Ashe dan ba a san ka ba ba matsala ba ne. Wani taro aka zo aka ce jama'a, duk wanda ma ba a faɗi sunansa ba kai ya damu. Allah ta'ala ya ce minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasushum alayka. Da Allah ba da labarin annaba ce wasu na ga baka labarin su, wasu annaba ma baka san su ba. To dan ba a san ka ba ba matsala ba ne, kai haƙuri. To saboda haka annabawa sun zama waɗanda Allah ya bayyana Alƙur'ani guda 25. A cikin su waɗanda labarin su yafi yawan zuwa guda biyar ne wanda suka sha gwagwarmaya da jama'a. Annabi Nuh, shugaban masu wa'azi, limamin masu karantarwa, ga haƙuri, ga juriya, ga wa'azin safe daban, na rana daban, shi majalisinsa ana yi da safe. Thumma inni da'awtuhum jihara, thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Yace na kira su a bayyane, na kira su a ɓoye, na yi wa'azi da sifika da ƙarfi, na yi a hankali, na bi su ɗaiɗaiku, na yi a cikin jama'a, amma duk su yadda ba. Shekara 1000 yayi ba 50. Falabi fi alfa sanatin illa 50 am. Amma fa ma amana ma'ahu illa qalil. Cikin wanda ba su yarda da shi ba akwai matarsa. Cikin wanda ba su yarda da shi annabi ba ne akwai ɗansa. Da aka wata rana kai iyayenka kaka ga malami Allah ba shi kangararren ɗa ko kangararriyar mata, ka ce kaga yana wa mutane wa'azi yana da kangararriyar mata. To kashi na koya mata wa'azin bata ji ba, in ba ta da rabo ba sai ai wa'azin ta ƙi ji ba. Ko wani ɗan naka sai kai masa wa'azin kuma ya ƙi ji. To da aka ai ga misalin annabi, ko a baka kangararren uba, aka ga Azara ko li abihi Azara atattakhizu asnaman aliha. Babansa Azara kaga da ya masa wa'azi bai ji ba. Wannan kuma da ya wa ɗansa wa'azi kan ma'ana wala takun ma'al kafirin, kaga bai ji ba. Da mata annabi Nuhu da mata annabi Lut duka sun zama cikin waɗanda Allah ya halaka su. Amma mazan su kuma masu wa'azi ne, amma su ba su ji wa'azin ba. Da haka kake takama ke matan malam ce, in biki ba abin da malam yake koyawa ba, to ke ma sai a jefa ki inda aka jefa matar annabi Lut da matar annabi Nuhu. Daga cikin su akwai Annabi Musa, Ibrahim. Annabi Ibrahim ya sha wa'azi, ya sha gwagwarmaya, ya yi da masu wuta, har suka ce za su ƙona shi. Ya je wajen Lamaruzu, an yi munazara, to ya kada Lamaruzu. Rabbi allazi yuhyi wa qala ana uhyi wa umiit. Aka tattauna, ya je can, ya je can, ya je can, duka ya je masu bautar rana, masu bautar wata, masu bautar taurari, da ya je munazara da su. Amma fa amana lahu Lut, wanda ya imani da shi annabi Lut kawai. Qala li abihi wa qaumihi. Na'am, kaga yadda ta kare. Saboda haka Annabi Musa kuma shi da kansa aka fara faɗan littafi, shi aka bawa a Taura. Kun ga yadda suka gwagwarma da Annabi Musa da shi da Fir'auna. Annabi Isa kuma kaga jarabawar da ta faru ga jama'a game da shi, aka kasu uku: masu zargin uwarsa, masu girmama uwarsa, masu ɗaukansa a matsayin ɗan zina kamar Yahudu, masu cewa ɗan Allah kamar Kirista, masu cewa bawan Allah, manzan Allah, Musulmi. Har yau kuma har duniya ta tashi kuma ba za a iya kauda aƙida ɗaya daga cikin ukun nan ba. Wal yawmil akhiri, da ranar lahira. Ranar lahira abubuwa ne guda bakwai. Na farko dai ka mutu, da ka mutu lahira ka ta tsaya, saboda can za ka tafi. Inda za ka fara zuwa a lahira, masaukin farko shine kabari, kamar waiting room ne. Wani zai shekara 10,000 a ciki, wani zai shekara 5,000. Ba za ka fito daga kabari ba, za ka narke, ka riɓe, ka zama dama mutum. Ai in kuka kula, kamar jaka ce da wani abu a cikin jakar. Jakar shine gangar jiki, abin cikin jakar shine rai. To gangar jikin nan dama ƙasa ce, ruhi kuma dama haske ne daga sama, ita kuma gangar jiki ƙasa ce. Shi yasa ga duk abin da gangar jiki take buƙata na ƙasa ne.
A ci abinci, a sha ruwa, na'am, a yi me, a ɗinka tufafi a sa, duk wannan gangar jiki ake yi wa. Shi ruhi sai da imani. To kuma wannan ruhin shi yake mai da kai ka zama uba, ka zama ɗa, ka zama malami, ka zama dakta, ka zama profesa, ka zama sheik, ka zama alhaji, duk takaman na rai ne. Da an zara ran wannan gawa sunanta. In kai profesa ne, ba za a ce a matso da gawa profesa ko gawar dakta ko gawar sheik ko gawar malam ko gawar ustaz ko gawar likita, sai da a dinga a matso da shi, a fito da shi, ko a matso da ita ma ta koma ita. Kai ku matso da ita, kai an dinga ba da umarni. Ranar na ce da zan iya zama a rubuta umarnin da aka ba kafin abin da mutum ina jin zai kai cikin carbi. Tun daga wanka, an ka shiga wani masu wanka ba a haɗuwa. Ce zuba ruwa, miƙo shi, a zuba nan, a yi a hankali. In an zo fito wannan, kai ku karɓa, kai ku yi kaza, ku yi kaza, an zo wajen sallah, to a sauƙi a hankali, an zo ɗaga haka, haka an zo ku haka kabari. Kawai ka tsaya ka kalli masu haka kabari na ga dufa masoya ne, amma so suke a saka ka a ciki ka zauna sosai. A ƙara zurfi, wani yana a'a can gurin daidai kafan nan, yau dan haƙe nan, yau dan yau to ƙara zurfin nan. Wallahi na yi shiru ana ta ba da umarni, na ce oh, duk waɗannan fa masoya ne, so suke ka shiga ciki suko su rufe su tafi. Wani gaggawa yake a maza a gama. Za ga ka mutu wani aka gayyace shi aka ce za a jana'iza, sai ce yana yi yana haka. An gama wanka, wani yana kallon kusa da wani, sai ga yana yawan duba agogo, ya ce kaga in kana da wani abu ka tashi ka tafi. Shi ma bai gama abin da yake ba aka kira shi lahira. Kana da wani abu ka tashi ka tafi. Ba gama ya ba. Kana da wani abu ka tashi. To sannan ai ta zama a kabari, ai ta zama a kabari, ana shan azaba ga masu shan azabar, ana shan ni'ima ga masu ni'imar. To amma ni'imar gangar jikin akewa ko ruhi? Shi yasa waɗanda ba su imani da Allah ba zai ce wai sun ga kabari sun ga an narke, ya zama ƙasa, to ina azabar? Ga kabarin na buɗe kuma ban ga azaba ban ga ni'ima ba. Shi da yake ya ɗauka abu ne na nan duniya. Ruhi shi yake ɗanɗana azaba. Shi kuma ruhi ba za ka iya taɓa shi da hannu ba, ba ka iya kama shi ba. Shi yasa abin da ya rikitar da masana sun yadda akwai soul ɗin nan, kowa ya faɗe shi, ruh, soul, rai, kowace addini, ko duk duniya an masa suna, amma yanzu an kasa nuna shi. Akwai sunansa da Turanci, akwai sunansa da Larabci, akwai sunansa da Hausa, da Yarabanci, da dukkan yaran nan sama da 8,000 na duniya suna da sunan da suka sa wa rai, amma ba wanda ya taɓa ganinsa. Shi sa was'alunaka anir ruh, qul ruhu min amri. Shi sa yanzu likita sai ga to wai me mutuwa? Kwakwalwa ta daina aiki, zuciya ta daina aiki, a samu katsewa kaza, jiki ya bushe, ya daskare, ido ya daina motsawa, jini ya daina circulating, da gangar jiki temperature ta sama, mutum ya daskare, ya daina kaza. Shi a gurinsa duk waɗannan fa alamu ne na mutuwa fa, amma bai san da rai ran a ina yake ma tukuna. A kafa yake, a hannu yake, a zuciya yake. A to sai kaga an cire wani abin, abin da ake cewa din yanzu an fara tunanin ya za a ɗauko kan wani a samu wani. Tunda an gama komai, an sa zuciya, an sa hanta, an sa saifa, an sa koda, an sa gaba, an sa hanji, an cire kashi, an sa su, ake tunanin to nan daga nan zuwa sama. To shi dan sakannin da ake buƙata kafin ya fara aiki akan wani, nan ne ake ganin cewa ba a samu abu mai saurin da zai iya cire wannan ya musanya wannan zuwa wannan ba. Idan Allah ya niyyar Allah ya kawo za a yi hakan, to kaga an shiga wata sabuwar rigima. Eh, wani zai je ya laifi a wata ƙasa, ya je ya cire kan wani ya sa wa nasa, ai ta dukan wancan, ai ta neman wancan da laifi. To amma Allah cikin ikonsa kuma sai ya sa akwai abin da baya canzawa. Ta yi wa ai nasara ai hakan, ta yi wa kuma Allah ya ki ba da nasara, a cire kan na wannan za a samu wannan duka biyun kuma a su zama an rasa su gaba ɗaya. Allah kuma zai iya ba da ilimin tunda shi yake ba da ilimi. Amma utitu min al-ilmi illa qalila wa fawqa kulli zai ilmin alim. To sannan a tashi, ai busa a mutu, ai busa a tashi, a tattaru a ruga da gudu ilal mahshar, a tattaru rana ta yi ƙasa, a sa sikeli, a sa mizani, a sa siradi. Sannan a ga wuta ga aljanna. La tarawunnal jahim. Allah ce ba jahim kuke so ku gani ba? Allah ya ce wallahi za ku ganta. Za ku ganta ainal yaqin, da ido za ku ganta, za ku tabbatar akwai ta. Wani ya ce wa ina wuta take, a sama take ko a ƙasa, a gaba ko a kudu ko arewa.
Ka jira mana. Saurin me kake? Aljanna tana sama ko tana ƙasa ko tana gaba ko yamma, ko saurin me kake yi? Ka jira. Ai kaga ba kai kanka ba sauri ake da kai ba. In ka duba shekarunka kafin ka zo nan, ai ka dan kwana biyu. Da sauri ake da kai da yanzu ka kamo falwaya. Amma ga hankali aka dinga wanka, baka san lokacin da bakinka yake ƙara, haƙoranka suke ƙara girma, idanka yake ƙara girma, kunnuwanka suke ƙara girma, baka ganin wannan. Sai dai kawai yau da gobe, yau da gobe, sai ka ganka kawai kana tsawo, kana girma, kana faɗi, haka kai lokacin da Allah ya ce tsawon ya isa haka. Da Allah bai ce tsawon ya isa haka ba, da yanzu mutane suna hango gidajen mutane. Katanga nan gaban za ka yi. To an ce shekarun iya shekarun ka iya tsawonka, wanda ya shekara 100 ya zai shigo garin nan? Amma akwai wani gejin da za ka yi, Allah sai ya dakatar da tsawon haka. Shikenan. Sai ka ga duk shekarun da za ka yi ba za ka ƙara yin tsawo ba. Ka ƙare tsawo. Kaga hikimar Allah kenan. Malam, komai fa da tsari, ba a shirme. An tumna bil qadar khairi wa sharri. Ka yadda da kaddara mai daɗi da mara daɗi, duk daga Allah ne. Wa dalilu ala hadhihi al arkan sitta qawluhu ta'ala laysa al birra. Baya shine nagarta ba. An tuwallu wujuhakum, ku juya fuskokinku, qibalal mashriqi wal maghribi, ku kalli gabas ko ku kalli yamma. Kallon gabas ko yamma ba shi ba ne. Ina Allah yake so a kalla? Mun Allah ya ce ma ayi rigingine riginginen za mu. In ya ce a rubuta ciki rubuta ciki zai. Duk da yake cewa a kalla a kalla, wai da aka ce musu a juya a kalli nan, sai qul sufaha'u minan nas ma wallahum an qiblatihim allati kanu qul lillahi al-mashriq wal maghrib. Ko ina ba na Allah ba ne? Da ya ce a kalli nan, ya da ya ce a kalli nan, me na rigima? Shi din da ya ce a kalli nan ba dan shi kake kallo ba, to ya ce a kalli nan kuma sai ka ce to Allah ya zaka sa nan kalli nan kuma yanzu ka zo ka ce kalli nan, ai kai mai biyayya ne. Ko ina aka ce ka kalla sai ka kalla. Shi yasa shedan da aka ce wa annabi Adam sujada, sai ganye wa Adam sujada yayi shirka. Amma ya manta wa ya sa shi. Yanzu in wani ya ce da Adam ne ya ce shedan yi min sujada, shedan ya ce ba zai ba, ai yana da hujja. Tunda Adam ai ba zai ba da umarni a yi masa sujada ba. Amma bai kalli mai ba da umarnin ba, sai ya kalli Adam din. Shi Adam alƙibla ce kawai, kamar da Allah ya ce a kalli gabas ne, ko ya ce a je a dawafi da Ka'aba. Ai dawafin Allah ake wa ba Ka'aba ake wa ba. Allah ne ya ce a zagaye Ka'aba, da bai ce a zagaya ta ba, ko ya ce a daina, daina za a yi. Allah ake dubawa mai ba da umarnin, ba umarnin sai ka bi kawai. Ba an ka ce an ce a kalli nan, kai ba za ka kalli nan ba, sai dai ka ci gaba da kallon can. To kaga yanzu can da kake kallo son zuciyarka ce. Shine Allah ya ce walakinnal birra man amana billahi, sai dai nagartar ta tabbata ga wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, ya imani da lahira, wal mala'ikati da mala'iku, wal kitab da tafai, wan nabiyina, ya imani da annabawa. Wa dalilul qadar, dalilin kaddara kuma in ta zo mu karɓe ta hannu biyu biyu, sawa'un ta zo da abin da muke so ko ta zo da abin da ba ma so, shine qauluhu ta'ala inna kulla shay'in khalaqnahu biqadarin. Allah ya ce komai da kake gani mun halicce shi da gwargwado. Allah gwargwada komai. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Ita kaddarar nan tana da rukuni huɗu. Duk abin da ke faruwa a duniyan nan Allah ya sani. Ba wani abu da yake fita daga sanin Allah, kamar a ce sai ya faru Allah ya sani, ko kafin ya faru Allah bai sani ba, ko kuma kafin Allah ya a'a. Duk abin da kaga ya faru mai daɗi da mara daɗi, wanda ko meye shi yana cikin ilimin Allah. A haɗa bi kulli shay'in ilma. Sannan na biyu, Allah ya rubuta. Allah shi komai nasa a rubuce yake. Wa umira bi katb rizqihi wa ajalihi shaqiyyin aw sa'idun. Wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Komai Allah ya ce mun tabbatar da shi. Ma farradna fil kitabi min shay. Komai yana na a rubuce. Sannan na uku, ba abin da zai faru sai Allah ya halicci faruwarsa, ko aiki ne, ko magana ce, ko motsi ne, ko shiru ne, ko akwai ne, ko babu ne, sai Allah ya halicci abin sannan zai kasance. Ka san ba abin da yake tsorata masana irin babu. Duk wanda kace ya zo ya maka definition din babu, me zai ci? Aisar ya kuke wa mutane definition din babu? What is babu? Babu ko? Now? Babu shi ne sunanta kawai. To mecece babu? A zero akwai ne ai, tunda an faɗe shi. Babu nasin.
Babu. To me babun? To aka ce da sani da babu, da akwai da babu, duk suna cikin ilimin Allah. Shi sa ai kaga rasar da samamme da samar da rashashe, har yanzu a cikin ilimin duniya ba a samu ilimin da ake samar da rashashe ba, sai dai sarrafa samamme. A ɗau wannan, a ɗau wannan, a haɗa. To da ba dan wancan ya samu wanda ya samu ba, ya aka ka samu fasahar haɗa su? Amma ne zo ce, jama'a, ni ilimi na shine zan koya muku yadda za ku samar da abu daga babu. Babu gida a gurin nan, ku ga gida, ba gini, ba komai. Babu mutum, ka ga mutum, babu kaza, ka ga kaza. Wannan ilimin har yanzu ni babu shi, babu shi. Inda shi ma babu shi, kaga shi ma babu kenan. Da aka tarifin babu shine babu. Wani ya ce wai ya ga sama ta tsaya, taurari suna haske, duniya na juyawa, ruwa na zubowa, ƙasa na sha, bishiya na fitowa, tsiro na zuwa, ana haihuwar mutum, ya girma sai ya mutu, sai ya koma cikin ƙasa, sai wani kuma a haife shi ma. Wai me yake faruwa? Sai ya ce ban sani ba. Sai ya ce to me yasa baka sani ba? Ya ce ita ma ban sani ba, ban santa ba. Fa qultu la adari, fa qultu limadha la adari, fa qultu la adari wa lastu adari, limadha la tadri wa lastu adari. Wani ne yake neman shi babu wahayi, to yana so ya amfani da kwakwalwarsa ya gano me ke faruwa. Kwakwalwarsa sai ta shigar da shi wani rami ya kasa fitowa. Ko shi ya ga wasu na tafiya, wasu na dawowa, ana yawan wasu, wasu na mutuwa. Me ke faruwa? Ina suke wanda suka taho daga ina suke, wanda suke tafiya ina suke zuwa? Tun fil azal ake ta haihuwa mutane suke mutuwa, ina suke tafiya? Kullun haihuwa ake, kullun mutuwa ake yi. Kuma duk duniyan nan sai ta ƙare. Kowane masani ya yarda cewa ba za a tafi haka. Yanzu nan akwai mutane biliyan 8 a duniya, nan da shekara 100 ba za ka samu ɗaya ba. In ku ka samu ɗaya, to sai ka samu wanda aka haifa yau kenan ya shekara 100. Amma duk mu nan masu 20, masu 30, masu 40, masu 50, masu 10, masu 20, masu 5, masu ɗaya, masu biyu, bayan shekara 100 biliyan 8 ɗin duk sai an nema mata kabari. Sababbi za a yi. To amma Allah cikin ikonsa ba zai share miliyan 8,000 ɗin lokaci guda a sayi sababbi ba. Ku da za ku mutum, ku za ku haifi sababbin. Shi yasa can kakan kakan ka ya mutu ya bawa kakan kakan ka, ya gama ka har zuwa baban ka har zuwa gare ka. To kai ma nan sai ka mutu ka ba 'ya'yanka. Shi yasa aka ce gado. Ma'ana wani yana gusawa. Eh, duk abin da ka tara a duniya ka je wuf ka faɗi ka mutu, sai a ce yusikumullahu fi auladikum, a fara rabon gado. Su ma da suka gadan suna jin daɗi, sai suka yi lokacin da za su mutu, su ma sai a ba wasu, su ma su mutu a ba wasu, su ma su mutu a ba wasu. Shikenan, daga nan har je ƙarshe sai Allah ya ce daga wannan ɗan adam da aka haifa shine na ƙarshe, ka a sake haihuwa. Akwai ɗan adam ɗin farko, annabi Adam, amma a shari'a ba gaya mana wanne ne na ƙarshe ba. Haihuwar ƙarshe daga ita sai alƙiyama ta tashi. Waye? Ka san sunansa da garinsu da unguwarsu da ƙabilarsa da wacce za ta haife shi? Haihuwar ƙarshe akwai ta ai. Tabbas tun da aka samu na farko ɗan adam, za a samu ɗan adam ɗin da daga shi ba za a sake haihuwa ba. Amma ba a gaya mana shi ba saboda bai shafe mu ba. Da haka nan shine waɗannan abubuwan. Sannan sai Allah ya ce to yiyu, sai ya ba da umarnin yiyu, shine kun fa yakun. In an ce ka yiyu, akwai yiwuwa ta fat ɗaya, akwai yiwuwa mai mataki mataki. Yanzu ɗan adam ai an ce ya yiwu, amma sai an yi aure, sai an sadu, sai an samu kwai, sperm, sai ya shiga mahaifa, sai ya kwana kaza, sai ya zama jini, sai ya zama tsoka, sai ya zama kashi, sai ya zama kaza, sai an busa masa rai, sai ya fito duniya, sai ya yi jarirantaka, sai ya yi rarrafe, sai ya fara tata tata, sai ya miƙe, sai ya tafi, sai ya tafi, sai ya tafi, ya tafi, sai ya tsaya, sai kuma ya fara lankwasa, yana lankwasa, yana lankwasa, yana lankwasa, sai koma ya kwanta, sai kuma ya mutu. Shikenan ba rayuwar. In ka ɗauke ta da zafi sai ta maka zafi, in ka ɗauke ta a hankali sai ka mata hankali. Bisa in ka kalli mutum da idan da Allah ya kalle ya ce ka kalle shi, wallahi ba zai baka tsoro ba. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa, faj'ala minhu zawjayn adh-dhakara wal untha, alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta? Qutila al-insanu ma akfara, min ayi shay'in khalaqa.
Min nutfatin khalaqahu faqaddara, thumma as-sabila yassara, thumma amatahu fa aqbara, thumma idza sha'a kalla lamma yaqdi ma amara. Falyanzuru al-insanu ila ta'amihi. Duk shine mutum din fa. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, thumma ja'alna nutfatan fi qararin makin, thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan, fa khalaqna al-'alaqata mudghatan, fa khalaqna al-mudghata idhaman, fa kasawna al-idhama lahma, thumma ansha'nahu khalqan akhar. In ka kalli mutum da wannan, thumma innakum ba'da zalika lamayitun, thumma innakum yawmal qiyamati tub'asun. Wani ya ce an ƙara rayuwa a nan. An gaya maka an haife ka, an gaya ma zaka mutu, an ce za a tashe ka. Shi yasa dan adam zai ce rabbana amatta nathnataini, Allah ka kashe ni so biyu, wa hayata nathnataini, ka raya ni so biyu, fa atarafna bi zunubina, na amsa laifina. Ka ji amsa laifi a inda ba zai amfani ba, ka amsa laifinka tun yanzu ka tuba. Amma akwai lokacin da mutum zai amsa laifin, fa atarafu bi zunubi fa suqan li ashabis. Allah ya ce sun amsa laifinsu, amma a lokacin da amsa ba za ta yi amfani ba. Saboda haka wannan shine ƙarshe, sai mu tashi almartabatu salisa al-ihsanu. Nan ba gurin sauri, in kuma ai sauri ba gurin sauri ba ne nan. Wannan maganar imani tunda babban arziki ne ba sauri. Allah ya ba mu dacewa.